Ranar 9 ga Disamba kowace shekara ake gudanar da bikin ranar yaƙi da rashawa ta duniya. Tun a shekarar 2003, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar domin yin duba kan matsalolin rashawa a faɗin duniya da nufin nemo hanyoyin magance su. Rashawa dai na nufin cin amana cikin wata dama da aka amincewa mutum domin hidimta wa al'umma, sai kuma yake amfani da damar domin biyan buƙatun kansa. Kazalika rashawar na da nau'o'i kala-kala, ciki har da karɓar cin hanci, wawurar dukiyar al'umma, damfara da nuna son kai wajen bayar da damarmaki. Yayin da illolin rashawar ke da matuƙar muni da kan kawo gurɓatar shugabanci, haɗi da kassara dukiyar jama'a da kuma tattalin arziki. Ƙasashe da dama a faɗin duniya na fama da matsalolin cin hanci da rashawa da ya dabaibaye su, ya kuma hana su zuwa tudun mun tsira. Rahoton cin hanci da rashawa na shekarar 2023 da ƙungiyar Transparency International ta fitar ya nuna cewa ƙasar Denmark ita ce wadda ta fi kowace ƙasa ƙarancin ayyukan rashawa da maki 90, yayin da ƙasashen Finland da New Zealand ke biye mata da maki 87 a matsayi na biyu da na uku a jadawalin. Sai kuma ƙasashen Norway, Sweden, Switzerland, Netherlands da kuma ƙasar Jamus da ke mataki na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai da kuma na takwas bi da bi. Kazalika rahoton Transparency International ya kuma sake bayyana ƙasar Somaliya a matsayin ƙasar da ta fi kowace rashawa a faɗin duniya da maki 12, sai kuma ƙasashen Siriya da Sudan ta Kudu da suke da maki 13 a matsayi na biyu da na uku. Yayin da ƙasar Venezuela mai maki 14 ke riƙe da kambun ƙasa ta huɗu da ta fi kowace ƙasa ayyukan rashawa a duniya. Ƙasashen Yemen, Koriya ta Arewa da kuma Haiti na daga cikin ƙasashen da rahoton ya bayyana a matsayin waɗanda ayyukan rashawa suka ƙazanta. To Najeriya ce ƙasa ta 150 kuma a duniya, kuma ta 24 a nahiyar Afirka da ayyukan cin hanci da rashawa suka yi wa katutu. Kuma rahoton ya bayyana ɓangarorin ma'aikatan tsaro da sashen shari'a da kuma ma'aikatan gwamnati a matsayin ɓangarorin da rashawa ta fi yin tsamari. Sai dai duk da haka, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ICPC, Dr. Musa Adamu Aliyu, ya ce ƙididdigar da hukumar ta yi game da cin hanci da rashawa a bara, musamman a yankin arewa maso yamma, ya nuna cewa yunƙurin da suke yi na yaƙi da matsalar ya fara tasiri. Domin kuwa kashi 70 cikin 100 na 'yan Najeriya da aka buƙaci su bayar da cin hanci a shekarar 2024 sun ƙi bayarwa, a cewar shugaban hukumar ta ICPC. Masana dai sun haƙiƙance cewa matsawar ƙasashen duniya, musamman na yankin Afirka, ba su yaƙi rashawa ba, to tabbas rashawa za ta yaƙe su. Taken ranar yaƙi da rashawa ta bana shine haɗin kai da matasa don yaƙar rashawa da nufin gina gobe mai aminci.